Mana rahoto dangane da wannan kalma da ake yawan yamaɗiɗi da shi kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Idan masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku wani rahoto inda muka zanta da al'umma mabambanta game da wani sabon ɗabi'a na bestie tsakanin ɓangaren mata da maza, inda al'umma mabambanta suka tofa albarkacin bakinsu. To a wannan karan mun sake waiwayan wani sabon salo ne inda ɓangaren samari da 'yan mata ke amfani da shi na cousin ɗin bogi tiƙisa, inda waɗannan ɓangarori guda biyu kan kira junansu da cousin, sai dai kuma ba cousin ɗin gaskiya ba ne. Comrade Jamilu Sha'ibu, wanda aka fi sani da Jeta, ɗan matashi ne, sannan kuma yana daga cikin masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Ya yi ƙarin bayani game da wannan kalma na cousin ɗin bogi.
A Jamil Shu'aib Jeta. Abin da ya kamata mu duba a nan shine, wato shi duk inda mutum ya taso, point ɗin da nake so in making a nan shine addinin mu farko. Kaga addinin Musulunci ya ba mu dukkan wani sharuɗu, ya ba mu dukkan wani kariya da za ka yi na mu'amala ne, na kasuwanci ne da sauransu, wanda har a addinin Musulunci an fitar maka da akwai wanda muharraminka ne, za akwai iya mu'amalan da za ka yi da shi, akwai kuma wanda ba muharraminka ba ne, akwai inda ba za ka kai ba wajen mu'amala, misali abin da ya shafi mace da namiji. So wannan magana na cousin, za ka ga cewa mace ko namiji yana da wata cousin mace wanda kuma ba su haɗa alaƙan komai ba, babu wani abu a tsakaninsu, sannan kuma su ba soyayya suke ba. Amma mafi yawancin lokaci zaka ga suna yin abubuwan da wanda kuma suke yin soyayyan shine suke koyaushe ana liƙe ma juna, koyaushe cikin kiran waya, koyaushe cikin chatting, exchanging text message, koyaushe cikin kaza da kaza da kaza, koyaushe cikin sayayya wa juna, a sai wannan a kai za a kai ma cousin, kuma a zahirin gaskiya ba cousin bane. So da farko wannan wani abu ne wanda idan ke mace ce kike da wa irin wannan cousin din kuke tare da shi, to ki sani kina kashe ma kanki reputation ne, kina kashe ma kanki future, future in the sense that akwai lokacin da zai kai da zaki maganan aure. So idan auren ne ya taso, ana duba mu'amala, shin da wa kike mu'amala? Za a ce ai tana da wani cousin ko wani bestie or something like that. So kaga wannan, idan har wanda zai aure ta ya fito ne daga gida na mutunci, ya ji tana da wannan, zai bincike akan wannan cousin din. So idan ya har yayi bincike, ya kai bincike, ya gano cewa ba su da wani alaka, kana ga me zai haifar? So ni kirana anan shine musamman ga mata wanda suke aje wa'annan a matsayin su na cousins, ya kamata su duba addinin su, wani irin tsari ne ba su. Addinin Musulunci ya ba mu tsari da za ka yi rayuwa cikin aminci, ya ba da tsari da za ka yi rayuwa, za ka yi amintaka da sauran mutane ba tare da ka je ka yi wani karya ba, ko ka ja wani ka ce dan uwanka ne, kuma kuna aikata wani ayyuka wanda addini bai yarda da shi ba, wanda ko ba addini ba, a zamantakewa ma ba za ka so ko ba za ki so a ga kina irin wannan abubuwan ba da shi wannan cousin din naki da kike ikirari, bayan ba cousin din shi ba ne. So ya kamata a mu mai da hankali wajen a tsaftace mu'amalar mu, wajen a kiyaye, kamar in ce kiyaye kanmu a duk lokacin da muka fita ba ma tare da iyayenmu ko ba ma tare da wasu wanda za su mana faɗa idan suka ga mun ba daidai ba. Kar mutum ya ga ya fita duniya free ya ce a'a, to ai bari ya abin da yake so, ya ɗauko wani wai cousin, wani namiji ya laƙa ta ce wai ai cousin ɗinta ne, bayan kuma ba su haɗa komai ba. Wannan yana rusa aure, yana rusa soyayya da sauran. Akwai da yawa wanda za su zo saboda ta dalilin cousin ɗin nan za ka ga an rabu. Akwai wanda ma sai bayan an yi auren za ka ga wannan cousin ɗin yana nan yana liƙe da ita. At the end za ka ga an rabu. Kuma shi
Kana nufin har a gidan aure ana ci gaba da dangantaka na cousins ɗin?
Kwarai kuwa, ya sosai, akwai masu yi da cousins ɗin nan, har da shi wancan da aka da shi bestie. Za ka ga mace ta zo tana ikirarin ai wannan cousin ɗinta ne, kuma a ci gaba da mu'amala irin wanda aka yi a baya kafin aure. At the end sai ka ga Auren nan ya zo ya lalace, kuma shi wannan cousin ɗin ba zai iya auren ki ba. Hasali ma sai ka ga mafi yawancin lokaci, yawancin ɗawainiyan shi ma da yake yi na al'amuran yau da kullum, sai ka ga ita ne ma take tallafa mai, take ba shi kuɗi ya kaza da ya kaza ya kaza. So kaga ko idan ta fito daga gidan auren, zai iya aurenta? Ba zai iya ba. Kuma duk wannan abin da kika ɗauko kika aje shi as your cousin, za ki ga cewa shi yana can da wata wanda yake so. Kenan kuna nan kuna ɓata lokaci da shi. So ya kamata a mu dawo da hankulanmu, mu san menene ya kamata, kuma duk abin da za mu yi mu sa addinin mu first, saboda addini nan shine kamar compass da yake saita rayuwarmu.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji da ya TV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na.
To, barkamu da dawowa daga wannan rahoto dangane da wannan batu na cousin. To lallai Ubangiji Allah ya sa waɗanda aka yi domin su sun ji, kuma za a iya bakin ƙoƙari domin a tabbatar da an gyara wannan batu na cousin, cousin, cousin sama, cousin ƙasa.